Abu na biyu, akwai magana kan waɗanda suke kare Malam Isa Aliyu Pantami. Na yi magana dangane da rikicin waɗansu a cikinsu da Malam Albanin Gombe. Ina jin yau kwana 3 ko kwana 2 na manta. To amma abin da ya ban mamaki, akwai wani mutum a cikinsu, su waɗannan masu kare Malam Isa Aliyu Pantami ɗin, ya fito ya yi maganganu a kaina, duk da bai kafe ni ba, amma ya ambaci sunana kuma ya rubuta sunana a lokacin da yake magana. Shi yasa ni ma ba zan kafe shi ba, amma zan aika mar da saƙo. Waɗanda suka saurari abin da ya faɗa sun saurari abin da ya ce, haka waɗanda suka saurari abin da ni ma na faɗa sun saurara. Shi yasa lokacin da zan yi magana ta ni na yi muku adalci. Abin da nake nufi da na yi muku adalci, sai na sa maganar da ɗan uwanku wanda shi ma yana cikin masu kare Malam Pantami, sai na sa maganarsa lokacin da yake yin zage-zagen da yake yi kan Malam Albanin Gombe. Saboda haka sai na sa maganarsa, sai da ya gama magana sannan ni ma na yi. Wannan bawan Allah a matsayinsa na mai shekaru irin nasa, a dangane da kare Pantami da ya ce za su, ya ce idan aka zagi Pantami ko in an taɓa Pantami, ya ce idan su rufewa yake, su zagi uwar mutum, su ci mutuncin mutum, duka ya faɗa. Kuma ya yi zage-zagensa yadda ransa yake so, ya zagi Albanin Gombe. Kuma abin da nake so da ku, in mutum ya isa fitowa zai ce wancan mutumin zagin da ya kurantse, ku ce ba da Malam Albanin Gombe yake ba. Idan kuka faɗi haka, wallahi tallahi zan fito in ce na janye kalamai na kuma zan ba ku haƙuri. Amma ni na san haka ba za ta yiwu ba. Saboda me? Saboda ni ne kan gaskiya, kan abin da na kafe shi ni ma na mayar da martani, saboda yayi ne kan Albanin Gombe. To yanzu saƙon da nake so in aika wa da su irin waɗannan mutanen waɗanda cikinsu ɗaya ya kafe ni shine, ina so in gaya ma kai da kai da har wancan da yake zage-zagen, wallahi na riga ku yin trending wajen kare Malam Isa Aliyu Pantami kafin ku. Ban ce kun riga ni fara kare Pantami ba, amma na riga ku yin trending. Domin wata 2 da suka huce kafin wannan takarar ta Pantami ta ɗau zafi ba amma san ku ba. A harkar Pantami ina jin daga baya kuka shigo ta. In ma ba daga baya kuka shigo ta ba, ba ku ɗau zafi kamar yanzu ba. Amma ni sama da wata 2 da suka huce ana yin rigima da ni da waɗanda suke taɓa Pantami, Malam Pantami akan shi malami ne kuma ya tsaya siyasa. Babu irin maganganun da ban faɗa ba waɗanda nake ganin ni a guna daidai ne. Ko kun sani kuna tare da Pantami, ku tambaye shi maganganun da na faɗa a kansa. Shin mun taɓa ko gaisawa da shi? Tambayar farko da za ku masa, mun taɓa ko gaisawa? Na farko. Na biyu, ya taɓa ya tura wani ya same ni ya gaya min wani saƙo ko da na musamman ne daga gare shi kai tsaye, da wancan ya zo ya kira shi a waya ya haɗa ni da shi muka yi magana, dalilin da ya sa kenan na fito ina waɗancan maganganun? Ku tambaye shi, an taɓa yin haka? Biya na yayi turu wataƙila ta wata hanya ko na tura akawun aka tura mun wasu kuɗi, shi yasa nake wancan bambamin. Ku tambaye shi. Saboda haka duka nake yin wancan, duka ba dan komai nake yi ba, ina yi ne kurin saboda na gamsu cewa Malam Pantami malamin addini ne. Ni a tsarina, a ra'ayina, na yanke shawarar in dai 'yan siyasa suna da yaransu da za su dinga kare su in an taɓa 'yan siyasa, to mu me muke yi don malamin addini ya fito takara za mu zura ido karnukan 'yan siyasa, yaran 'yan siyasa suna zagin malamin addini haka kurin, su fake da guzuma su dinga harbin karsana da sunan ƙiyayya ga malaman addini, amma za su fake ta wata hanya su dinga ci mai mutunci haka kurin dan ya fito siyasa. Akan haka ne na fito ina kare Pantami. Na san ba ku isa ba, ƙarya ne. Wani a cikin ku ya buɗe baki ya ce abin da na faɗa ɗin nan ƙarya ne, ban taɓa kare Pantami ba. Nawa aka bani? Na kare Pantami ne, na shiga cikin tafiyar Pantami ne saboda kurin shi malamin addini ne. Wallahi in ba malamin addini ba ne ba, Pantami, Malam Pantami, a yadda Waɗanda na zazzauna da su suka gaya mun yadda ya mu'amalance su, to in abin da suka faɗa mun gaskiya ne, ba yi da mu'amalar da ni zan fito kurin ina kare shi. Domin na san me idan zan kare shi ne saboda a ƙarshe ina son ya kyautata min mu'amala. In dai abin da waɗancan mutanen suka faɗa gaskiya ne, to ni ma ba zai iya mun abin da ya musu. Amma ni ban kalli wannan ba. Duk wanda ya mun magana akan munana masa mu'amala da Pantami yayi, gwale mutane nake yi. Waɗanda na gwaggwale sun sani, za su saurari wannan maganar da nake yi. Na nuna musu cewa kurin su ƙyale ni, ba ina yi ba ne dan Pantami ya kira ni, ba ina yi ba ne dan Pantami in ya zama gwamna ya yi mun wani abu. Yi kurin nake dan na gamsu da cewa Pantami na da kwalitin da zan kare shi a wannan gabar. A lokacin da shi Malam Pantami za a taɓa shi a matsayinsa na malami, mu fito, ko in ce na fito na yi magana, na fito na kare shi iya abin da zan iya. A lokacin za a samu waɗansu daga cikin kuma masu kare shi su fito suna zagin wani malami, kuma ku yi tsammanin cewa za a ɗaga musu ƙafa ko zan ɗaga musu ƙafa, za mu yi shiru mu ƙyale su? Ba zai yi. Wannan rashin adalci ne. Shi yasa saboda haka ba na yi magana kan abin da ya shafi takarar Pantami na maiwa da wancan martani ba ne saboda kurin na tsani Pantami, da ina bayansa, yanzu bana bayansa. Dama ba ku kuka sa ni ba, dama ba wani ya sa ni ba, ganin dama ta ce. Saboda haka kuma ba daidai ba ne. Sannan rashin adalcin da shi wannan mutumin ya mun, wannan ɗin nan da ya fito ya mai mun da martani, ba kai mun adalci ba, kuma ka tabbata mara adalci. Domin abin da ka faɗa, ka ce mun ban san yadda magana take ba, na zo kawai na hau kanta. Kai ne dai baka sani ba, wallahi kai ne baka sani ba. Kuma duk irin waɗannan kullakullar abubuwan da suke tafiya, na san waɗansu a ciki, na yadda waɗansu ban sani ba. Sannan da ka fito kana cewa na yi ne saboda wai na ce Malam Albanin Gombe muna tare da shi, muna yin tarurruka tare. To ai kai ka sani, kai ka sani, inda ba dan ni din adalci nake so na yi ba, babu yadda za a yi Pantamin da ko gaisuwa bata taɓa haɗa mu da shi ba, na bi shi na ƙyale ɓangaren shi Malam Albanin Gombe, na zo ina caccaka ɓangaren su. Wallahi ban da so nake ne adalci, wallahi ba zan yi wannan ba. Da ɓangaren Malam Albanin Gombe zan bi, domin shine wanda a yanzu idan ina son ganin sa ba zan sha wahala ba. Shine wanda a yanzu idan na ɗau wayarsa na kira shi zai ɗaga wayata. Shine wanda bana buƙatar tafinta, bana buƙatar tsantsakiya tsakanina da shi, duk wata mu'amala da nake so na yi da shi. Amma Pantami a yau ina son ne mu'amala da shi, ba wai kasancewar sa wai ko yana minista ba, a yanzu da bai da muƙamin komai, yanzu ina son mu'amala da shi sai na yi da gaske, ba zan ma samu dama ko da gaisuwa ta haɗa da shi ba. Ashe kenan idan da san raina zan bi, idan da irin kuma hanyar da kuke bi a yanzu ta kuna son Pantami ne saboda kuna da ajanda na abin da kuke so buƙatar ku ta biya a kai, wallahi inda ni ma irin wannan zan bi, da ba zan yi Pantami ba, domin zan bi ɓangaren Malam Albanin Gombe ne, domin nan ne ɓangaren gwamnati. Amma ban bi nan ba, kamar inda na faɗa a bidiyo na farko, na zo ina ƙoƙarin ƙare Pantami, kai shine har zaka fito kana gaya mun cewa ban muku adalci ba, a lokacin da naku ya kukkunda mazagi, ya kukkunda ma ashar. Shi bai laifi ba, ni ne laifi, saboda na goyi bayan wancan ɓangaren, saboda na yi adalci a can. To ina nan kan bakana, maganganu na wancan bidiyon ko ɗaya ban janye ba, ƙwaya ɗaya ban janye ba. Kuma in za ku mayar mun da martani sau 100, wallahi zan mayar muku da zan muku raddi 100. Kuma kamar yadda ka faɗa, maganganunka sun warware maganganun ɗan uwanka, sun warware naka da ka ce na ce idan zage-zage za a yi, Malam Albanin Gombe ya bar mu. Na faɗa, idan ta kama zage-zage za a yi, shi Malam Albanin Gombe ya koma gefe, domin saboda yanayin shekarunsa. Mu kuwa har yanzu kankantar mu bata huce in ka zage mu wallahi mu rama ba. Da irin kalaman da kai amfani da su, za mu iya irin su, za mu iya ma irin wanda ya fi naka. Shi wancan tsohon ɗan cikin ku, ɗan mai kare wannan, ya sunansa, Pantami ɗin nan, in dai shi a shekarunsa bai girma da yin zagin da ya ba a bidiyon da na kafe, to mu ma ba mu girma da yi ba, mu ma ba mu girma ba da yin da mu zagi wanda ya zage mu. Na rantse da Allah, mutum in ya kafe mu ya zage mu ko ya zagi malaman, ba za mu kafe shi mu yi mai zagi na tsaman nama irin wanda ya mana. Saboda haka kuma maganar da ka faɗa ni a guri na aikin banza ce, kuma muna nan akan bakan mu. Ka ce wai ban yi magana wacce take ta maslaha ba. Ku maganar maslaha kuka yi? Ku a matsayin ku waɗanda kuke neman al'umma, kuke neman a zaɓi ɗan takarar ku, a zaɓi gwanin ku, maganar da kuke faɗa da irin wannan kakkausan lafazi daidai ne? A haka ne za a zo a bi ku? Ko dole sai an yi Pantamin? Ko wanda bai yi Pantami ba ya bar musulunci, ko ya kuma a'a shi ba mutumin kirki ba ne? A ina aka samu wannan lissafin? A ina? Saboda haka wannan duka ba daidai ba ne ba. A lokacin da dan uwanka ya zage zage, kai ka zo ka ce wai ku ba za a yi zage zage da ku ba. To na nawa dan uwanka ya fara yin zagi, ya fara cin mutuncin ɗaya daga cikin malamai?
A haka kake so a daga muku kafa a barku har ka fito kana yin wata wai nasihar wai kai wai ku ba za a yi zage zage da ku ba. Ya tuntuni mun fara zage zage da ku, mun daɗe da fara shi, domin dan uwanku yayi kuma mun mai masa da martani. Saboda haka a cikin ku duk wanda zai ci gaba da kafe ko wani malami dan baya Pantami, ko kuma dan mu mun zo mun faɗi gaskiya mun ce ku gyara, mu za ku kafe muku zage mu, wallahi duk wanda ya zage mu sai mun rama. Ni duk wanda ya zage na rantsa da Allah, kafin ya je gida ya bacci ya jira ni, in bai ga bidiyon ba wallahi na yi, wallahi sai na rama zagin da kaman. Kar ma ka ce ba abin da ya daman da kai. Saboda haka ni da wannan, in kun ga dama kun ɗauki nasihar da muke muku, oho. Idan za ku yi gyara a tafiyar ku, ku daina ƙoƙarin cin mutuncin duk wanda ya soke ku, ko da ku yi amfani da kakkausan lafazi akan ku. Ku a matsayin ku na ku ne manya, kuna tare da Pantami kai tsaye, ku dinga yin amfani da kalaman da suka dace akan mutane in kun ga dama ku yi haka. Domin me? Ku gane shi fa takarar Malam Pantami tana da bambanci da sauran takarar duk wani ɗan takara a Najeriya kowaye, domin duk wani musulmi da yake takara a Najeriya a yanzu babu wanda wato kusan ake masa kallon malinta kai tsaye kamar shi Pantami, babu. To in ku haka ne, ya kamata kamfen ɗin Pantami ya bambanta da sauran kamfen na sauran 'yan siyasa, ga magaran 'yan siyasa da suke kamfen irin na maguzawa. Ya kamata ku siffanta da irin kamfen ɗin da irin Malam Ibrahim Khalil yake a garin Kano. Ku je ku kalli irin kamfen da Malam Ibrahim Khalil yake da yaransa, irin naku ne. Malam Ibrahim Khalil ko shi ko yaransa ba za ku taɓa ji sun fito suna amfani da irin kalaman da kuke amfani da su ba. Ko Malam Ibrahim Khalil ba malami ba ne ba. Malintar Malam Ibrahim Khalil wallahi ta fi ta Pantami ƙarfi. Ku je ku jinjina su. In ka ɗauke maganar Pantami ya zama professor, ya je ya yi karatun boko a ina ne, in maganar karatun addini ake yi, Pantami bai isa ya gaya wa Malam Ibrahim Khalil karatun addini ba. Amma Malam Ibrahim Khalil a matsayinsa na ɗan takara na fita takarar gwamna a Kano. Yau shi Pantami a kansa ne aka fara yin takarar gwamna, malami ya fito takarar gwamna. Malam Ibrahim Khalil sono yana fitowa takarar gwamna a Kano. Irin wannan lissafin, irin wannan abin da kuke irinsa ne Malam Ibrahim Khalil da mutanensa suke yi. Saboda haka mu za mu gaya muku gaskiya. Idan za ku gyara tafiya ku, ku gyara. In ba za ku gyara ba, za ku korar wa kanku mabiya da kanku. In kuma kun shirya, duk wanda ya faɗi magana a kanku za ku fito ku ci mutunci, ku yi abin da kuka ga dama. To kar ku damu, ƙuri'an mutane kuke so. Idan ba su zaɓe ku ba, ku isa ku ba kanku ba, kun faɗi ga ku can ƙarfe tun kan a dangwala ƙuri'a, wallahi ga ku can kun faɗi. Saboda haka da wannan kai wannan da kai magana nake mai maka da martani, kai wannan mutum, duka maganganun da ka faɗa rashin adalci ne, baka yi min adalci ba. Lokacin da ɗan uwanka ya zage zage, muka fito muka yi masa abin da yayi, fa mani ita da alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma tada alaikum muka masa, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Ba wani mu ba mu saba ka'ida ba, sai da yayi muka yi. Kurin abin da ya rage muku yanzu, shi wancan ya fito idan ya kalamansa ya ce ya tuba, ya daina, ba zai sake ba. Mu ma sai mu duba mu gani za mu iya ba ku haƙuri ko ba za mu iya ba. Saboda haka kuma idan har ku ba ku daina ba, mu ma ba za mu daina ba.